Assalamu alaikum. Wannan ma ya ce, malam, wani ne yake da kare mai yi masa gadi a gida. Wata mata tana kawo masa nama lokaci zuwa lokaci, sai ta ce ya ba wa karen nasa, kar ya bari karyar ta ci. Wata rana sai ya haska naman da aka kawo da daddare, sai ya ga laya a cikin naman. Sai ya warware, sai ya ga sunan mijinta ne a jikin layar, kuma shi ya san mijin. To malam, ina mafita? Mace ce ta kawo nama da laya a jikin naman, ta ce a ba kare ya ci, ka a bari karyar da suke tare da karen ta ci. Wato kare namiji take so ya ci wannan naman, ya haɗiye wannan layar. Shi kuma da ya haska layar, da ya haska naman, sai ya ga laya a ciki. Da ya buɗe layar, sai ya ga sunan mijinta ne. Yanzu tambayar da yake, ya ja bakinsa ya yi shiru, ko kuwa ya ɗauki naman tare da layar ya je ya nuna wa mijin cewa matarka matsafiya ce, ga ma shaida, ko kuma ita ɗin ya kira ta ya mata nasiha ba tare da ya gaya wa mijin ba, ko za ta gyara, ko kuwa ya ja bakinsa ya shiru? A cikin ukun nan wanne ya kamata ya yi? Ya gaya wa mijin, ya gaya mata, ya kira ta ya mata nasiha, ya ba ta shawara ba tare da mijin ya sani ba. Na'am. Ko kuma ya ja bakinsa ya shiru, ba abin da ya shafe shi. To almuhim dai ya kamata dai ya wani abu. Kaji wani shi kuma tasa muguntar. Ya ce tunda ta ce a bawa kare ne, ka a ba kariya, to ya bawa kariya. To kin ga wannan mata dai ta fada cikin matsala. Kowa ya faɗi dalilinsa, wanda yake ganin ya ja bakinsa ya shiru, da wanda yake ganin a'a, ya je ya gaya wa mijin ko me zai faru ya faru, domin mijin nan an ci amanarsa kuma an cuce shi, kuma ya kamata ya sanar da shi cewa ga abin da ke faruwa. Da kuma wanda yake ganin a'a, ya kira ta, yanzu ke abin da kike yi kenan, wallahi kin ci sa'a, ba zan gaya mijinki ba, amma ki tuba ki daina. Kuma wanda yake ganin a'a, tunda ta ce a bawa kare ne, ka a ba kariya, to a ba kariya mu ga me zai faru. Ta yi wa abin kanta zai dawo in kariya ta ci. To Allah ya sauke wannan musifa. Wani ce mutum ne ya saki matarsa, amma ita bata ga takarda ba, sai dai ya gaya wa 'yan uwansa, da baya sai ya fasa. Malam, za a sa shi cikin lissafin wannan sakin ƙwarai, amma ya kafa shaida ya sake ta, har ya gaya ma 'yan uwansa su zama shaida ya sake ta. Kaga ai ba dama a janye sakin da aka riga aka zartar da shi har wani ya ji. Saboda wannan sakin dole ne za a ɗauke shi a matsayin saki guda ɗaya, kuma ke ma gashi hakin ji. Wannan ai ba yadda za a iya janye shi. Eh, saboda haka ba yadda za a janye wannan sakin, tunda an riga an yi shi har an sa shaidu. Da caye ya nemi shawarar 'yan uwansa akan zai ba ya zai saki matarsa ba, ya saki matarsa. Ku gane tsakanin fi'ile mudari'i da fi'ile madi. Zan yi shawara ce, na yi labari nake baka. Ya riga ya yi, kawai labari yake ba su don su zama shaida akan ya saki matarsa. To ya za a janye wannan? Kar makalla, wannan ba zai janyi ba. Wannan ya ce Allah ya ƙara kusanci da Allah. Malam, ina so a taimake ni da addu'a akan wani asiri wacce zan riƙa yi, saboda ina ji idan na yi magana da wani sai aljanu su rinƙa yi min wannan maganar da muke yi, ko kawai su riƙa maganar ƙirjina, wato abin da nake tunani. To azkar za ka riƙe matakin farko.
Dama mun zo babi na biyu na anwa'u sihir, za mu faɗi hanyoyi da malamai suka faɗa tun daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa matakan da mutum zai biya kare kansa daga masu sihiri. Insha Allah, da izinin Allah. Tunda dama ba sa iya cutar da kai sai da izinin Allah, to sai ka nemi kai ma izinin Allah ya tsare ka kafin su cutar da kai. Da kuma dama matakai uku ne: kafin a yi maka, me ya kamata ka dinga yi? Bayan an maka, me ya kamata ka yi? Bayan an maka ka warke, me ya kamata ka yi ka a sake maka? Su ne matakai guda uku. Insha Allah, a babi na gaba, anwa'us sihir, za mu yi wannan bayanin insha Allah. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, tambaya ta ita ce, idan mutum yana addu'a daga ƙarshe sai ya ce, "Allah, don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka amsa min addu'ar mu," shin hakan laifi ne? Cewa Allah ya maka abu dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne. Malamai ne suka yi saɓani akan zaka iya cewa dan daraja Annabi ko dan ƙaunar Annabi. Suka ce daraja Annabi ai matsayinsa ne, ba naka ba ne, nasa ne mai matsayin. Kai baka yi aikin komai ba kenan. Amma in so kake kai tawassali, sai dai kai tawassali da abin da kai kai, ka ce, "Allah, dan ƙaunar da nake wa manzon Allah." Kaga idan ƙaunar da kake wa Annabi ta gaskiya ce, to ka yi tawassali da me? Aikinka shine ƙauna Annabi. Ko Allah, dan ƙaunar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙaunar da Allah yake wa manzon Allah aikin waye? Sifa ce ta Allah, tunda Allah yana so, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To haka suka ce kada ka ɗauki darajar manzo Allah ka mai da shi abun wasa. Kai baka yi aikin komai ba, amma kana son ka shiga inda ba a ce ka shiga ba. Suka ce amma in aikinka ne, ƙaunar da kake wa Annabi jarabawa Allah ya maka, cewa ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kanka, kake son iyayenka, kake son matanka, kake son duk duniya baki ɗaya. To sai kai tawassali da wannan ƙaunar: "Allah, dan ƙaunar da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai mun kaza." Kaga a nan ƙaunarka in akwai ikhlasi ta tsakani da Allah ce. Ai kamar mutanen nan ne guda uku da suka fada cikin kogo, kogon ya rufe. Da me suka yi tawassali? Kowa ya faɗi wani abu da ya yi tsakaninsa da Allah. Wanda ya ce, "Allah, ina da iyaye, iyayen nan nawa ba na fifita wani abu a duniya a kansu," saboda ya ji falalar iyaye da darajarsu. Ice har mata na fa da ‘ya'yana da dukiyata, iyayena sun fi su daraja. Ice kuma in na zo da abinci gida sai na fara ba iyayena kafin na ba kowa, har ‘ya'yana da matana. Wata ran sai na tafi neman itace har na daɗe, na yi nisa ban dawo ba. Yadda na saba ba iyayena abinci, ba su samu abincin ba har bacci ya ɗauke su. Da na dawo, ku duba wani irin biyayya ga iyaye aka rama kalla. Ice da na dawo sai na tara sun yi bacci, kuma ina tatso musu madara ba su sha. Sai na tatso madarar yadda na saba, da na zo sai na tara sun yi bacci. Gashi su nake so su fara sha, kuma sun yi bacci. Ga 'ya'yana suna kuka in ba su, nace, "Kun san ka'ida ta, wallahi sai iyayena sun sha za ku sha." Na riƙe ƙwaryar na tsaya a kansu ina jiran tashinsu. Yara suna ihu, "Baba yunwa, baba yunwa," ko kallon su ban ba. Na tsaya har sai da gari ya waye ina tsaye da ƙwarya a riƙe ina jiran baba da baba su tashi su fara sha. Sai da suka farka suka fara karɓa suka sha, sannan na ba 'ya'yana, na ba matana. Allah, idan na yi wannan abin na biyayya ga iyaye dan kai, saboda kai, Allah mun shiga musifa ka fitar da mu. Sai kawai wani guri ya tsage ya huje. Alaman me? Allah ya karɓi wannan biyayyar da yawa iyayensa. Ka ce, "Allah, dan ƙaunar da nake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka fidda ni." In ka ga ba fidda kai ba, to ka duba ƙaunar, akwai wata ciwa-ciwa a cikin ƙaunar ta. Amma daraja Annabi ai ba kai ka bashi ba, darajarsa Allah ne ya bashi. Kaga ba wani aikin ka kenan, kai ba abin da kai. Amma da cewa kai, "Allah, dan yarda da na yi da darajar manzon Allah kai mun kaza," kaga ka shigo da me? Ka shigo da kanka. Dan yadda da na yi da darajar da kawa manzon Allah kai mun kaza. To in ka yaddan sai Allah ya ma. Ɗayan kuma ya ce, "Ni kuma Allah, ni kuma jarabawar da nake na faɗa shine akwai wata yarinya da nake tsananin santa, kuma babanta da babana ‘yan uwa ne. Sai wata ran ne amfani da dukiya akan in afka mata.
Da talauci ya ciwo ta, kaji fa, shi yasa wasu abubuwan da kake ganin bala'i talauci yake haifar da su. Da talauci ya ciwo ta, da ta ƙi yadda, da talauci ya ciwo ta sai ta zo ta ce tana neman taimako. Ya ce yawa, ai dama mun taɓa yin magana da ke, ki ba da kanki a baki. Saboda musifa ta ce ta yadda. Ce na ɗauko wannan dukiya na bata, na ce mu shiga ɗaki mu kulle. Suka shiga ɗakin, yana shirye-shiryen zai afka mata, sai ta tunatar da shi Allah. Ka ji tsoron Allah, la tafuddal khatima illa bi haqqi. Wannan kalmar sai ta ratsa shi. To wacce za ka yi tsiya da ita ta ce ka ji tsoron Allah, to me ya rage kuma? Yace sai nan da nan kuma tsoron Allah ya zo masa, ya tattara, ya buɗe ƙofa, ya tattara kuɗin ya bata, ya sallame ta. Gashi yana tsananin son nata a zuciyarsa, amma saboda ganin girman Allah ya ƙyale ta. Yace wannan aikin Allah in na yi don kai, yau ni ma na shiga musifa kafin da ni. Sai ku gashi shi ma ya samu ƙofa. Ɗayan kuma ya ce ni kuma Allah abin da ya faru, wanda sun shiga musifa ne, kowa sai ya yi kamun kafa. Yace ni kuma abin da ya faru, ma'aikata na ɗauka, duk suka yi min aiki, na biya kowa, sai mutum ɗaya ko mantawa ya tafi ya ba haƙƙinsa. Ni kuma na ware haƙƙin nan na ajiye, ina jiran ko shekara nawa ne ya dawo ya karɓi haƙƙinsa. Ƙarshe ma dan ɗauki haƙƙin na dinga juyawa, na ware masa haƙƙinsa ina juyawa, sai kuma Allah ya wa haƙƙin nasa albarka. A cikin haƙƙin nasa aka samu awaki, aka samu shanu, aka samu raƙuma, aka samu bayi ma. Sai bayan shekaru sai ga mutumin na ya dawo ya ce mun, ni ne wanda taɓa barin maka haƙƙin nan, na ba ni haƙƙina. Kaga zai iya cewa to nawa ne haƙƙin naka? In ya faɗa kawai ya tsakuro ya bashi. Ya ce a kai ne? Sai ce to duk bayin da kake gani a nan, da shanun da kake gani a nan, da raƙuman da kake gani a nan, da awakin da kake gani a nan, duk haƙƙinka ne ya haifar da su. Da ka kora ka tafi gaba ɗaya. Ya tattara bayin, ya tattara raƙuman da shi fa da ya ba haƙƙinsa ɗan ƙanƙani, jiba an juya masa haƙƙin, an ba shi uwar, an ba shi riba, an ba shi abu, ya tattara ya tafi har ya ƙule. Bai ji an ce dawo ba. Allah, wannan abin da na yi, idan na yi saboda kai kuma ka karɓa, to yau ni ma ina neman taimakonka. Malam, sai dutse ya bindiga. Sai dutse ya bindiga. To a nan ne za ka ga kai ma ka shigo da kanka, jarabawa ta same ka. Amma yanzu ka ce Allah kai mun kaza dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba laifi kai ba, amma bai maka ba fa. Me ya faru? Kai dai ka san manzon Allah ya isa a yi abu saboda shi, amma kai ba a yi ma ba. Me ya faru? To baka cika sharaɗin ba ne. Yasa malamai suka ce wannan shi ba laifi ba ne, amma toshe ƙofa ake da shi, kada wata rana ka ce kai ɗin kai min. Kada wata rana ka ce ya Rasulallah yi min kaza. Kaga daga nan ka faɗa me? Ka faɗa babban laifi na shirka. Yasa malamai suka ce wannan shi akan kansa ba laifi ba ne, amma ƙofa ce da za a iya buɗe ta. Wata rana sai ka ga lafazin ya canza, kamar yadda kuma ake gani yanzu lafazin ya canza. Tun mutum yana cewa Allah kai mun dan manzo Allah, dan matsayin manzo Allah, dan darajar manzon Allah, bijahi rasul. Wata ran sai ka ji kuma ana cewa ya rasulullah yi mun kaza. Ko ba faɗa? To tun ana wannan ma sai aka tsallake, sai mutum ya kira wani babban malami ko wani babban shehi ko wani babban wali in zai faɗi ko zai tashi. Kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyaka kenan, akai aka fasa Makka, akai akai Badar, akai akai Uhud, akai akai Hunain, akai akan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, akan wannan aka bi shi kogo a kashe shi, akan wannan ya fita Taboka, akan wannan ya shiga kogon Hira, ya shiga Garu Thawr. Duk kiyayya da zagi da hari da aka kai masa da sahabban da aka kashe, duk akan wannan ne. Kakka ƙara, kakka rage. Aj'al al-alihata ilahan wahidan. Yanzu ka zo ka ce ba za a nemi buƙata a wajen kowa ba sai Allah kawai. Inna haza la shay'un ujab. Wannan abun mamaki ne. Kowa ma za a iya neman buƙata a gurinsa ba sai Allah ba. Kan wannan ne fa aka yi duk wannan dambarwar da aka yi ta shekara 23, a kanta ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi. Kaga wani kuma zai zo ya bata addini da wannan?
Shi yasa abin da malamai suka faɗa kenan, sai mutum ya hankali ya taka tsantsan. Wannan ya ce addu'a da ƙarshe, sai ya ce dan a malam, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mun ji abin alkhairi da ƙoƙari da ake a wannan satin. Allah ya ba da nasara a dukkan sumame da ake yi. Allah ya ba ku iskan tsaftace. To ba komai, Allah ya sa. To an hizba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.